Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da shan ruwa kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon labarin mai taken Baƙon Yanayi wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin darasin da ke cikin wannan labari. A guje ta shigo ɗakin tana kowar faɗin, "Wayyo Allah, Munawwara yanzu ya kira ni, ya kusa ƙarasowa." Tana maganar tana tuɓe kayan jikinta ta faɗa ban ɗaki, jikinta sai rawa yake yi saboda ɗoki. Wadda aka kira da Munawwara ta bi ta da kallo cike da mamakin rawar jikin da take yi akan zuwan wannan guy ɗin. Duk da ta san yadda Munara take bala'in son sa, amma dai duk da haka ta ga rawar jikin yayi yawa. Idan kuma ta yi duba da wannan haɗuwar da za su yi ta farko, dole ne ta yi wa ‘'yar uwar ta uzuri, don ko ita kanta guy ɗin yana matuƙar burge ta. A cikin kuzari ta tashi ta buɗe wardrobe ɗinsu, ta zaɓo wa Munawwara wata haɗaɗɗiyar doguwar riga ta shadda kofi color wadda aka tanada domin wannan ranar kawai. Sannan ta ɗauko mata wata sarƙa da ‘'yan kunnenta waɗanda za su yi matching daidai da color ɗin stonework ɗin da aka yi wa shaddar. Gyale ma kansa kalar shaddar ne, ta ajiye mata akan gado tare da takalminta. Sannan ta sami gefen gadonsu ta zauna tare da janyo wayarta ta fara chatting. A cikin sauri Munawwara ta fito ban ɗakin, sai tsallen jin daɗi take yi. Ganin kayan da ke kan gadon ya sa ta yi turus tare da ɓata fuska. A cikin fushi ta fara faɗa da cewa, "Hajiya, wa kika fito ma da waɗannan karikitan haukar? Da fatan ke zaki saka ba ni ba ko?" Munawwara ta kai dubanta a gare ta cikin sanyin muryarta ta ce, "Ni daɗi na da ke ba a yi miki gwaninta. Sannan halan kin manta momi ce ta ce dole ki saka ɗaya daga cikin kayan da aka ɗinko mana ko?" Munawwara ta zauna a kan stool ta fara shafa mayuka a jikinta tana mere baki ta ce, "Ni fa bana son shishigi malama, ku bar ni da ra'ayina, kowa ya yi abin da ya ga zai fushe shi. Yanzu ke uban wa yake hana ki saka dogayen rigunan da kike faman zumbulawa a jikinki? Sai ni za a takurawa? To wallahi ba zan saka kayan ba, kin ma ji na rantse." Sanin halinta ya sa Munawwara ta ja bakinta ta yi shiru. Ta ci gaba da chatting ɗin da take yi. Munara ta ƙare shafe-shafenta da ba wani cika kwalliya take yi ba. Ta je ta buɗe wardrobe ta jawo wasu ƙananan kaya, riga da wando sababbi kal ta saka, sun yi bala'in kama ta tsantsan a jikinta. Ta dubi kanta a madubi ta yi murmushi har sai da dimples ɗinta suka lotsa. Ta je ta janyo wasu takalma masu bala'in tsini ta fara sakawa. Sai ga kira a wayarta ya shigo. A cikin zumuɗi ta ɗauki wayar ta ce, "Hi honey." Sannan ta yi shiru ɗan lokaci sannan ta ce, "Eh, gidan ne, ƙaraso kawai, yanzu ga nan fitowa." Tana ƙare maganar ta yi saurin jawo wata after dress shara-shara baƙa mai hula tare da adon duwatsu a saman hular da gaban rigar. Bayan ta saka, ta je ta fara bulbula turarurruka sun fi kala biyar. Kowanne da kalar ƙamshinsa, inda suka haɗu suka ba da wani kalar ƙamshi da duka watuwar mutum ba zai taɓa tantance wani kalar turare ta fesa ba. Kana ta ƙara gyara fuskarta ta ce da Munawwara, "Malama, ke nake jira fa." Munawwara ta yi kamar bata ji ta ba. Tana ci gaba da latsa wayarta saboda haushin ƙin bin umarnin mahaifiyarsu da ta yi. Aiko Munara ta ji haushin ƙyale da ta yi, a zuciya ta ce, "Kada Allah ya sa ki je, dama ni ba wani son ki je nake yi ba. Dan dai kawai baƙin faɗan da ake ta saka mutum a gaba a yi ta yi masa ne. Shi yasa na ce da ke mu je tare, huta da wani shan ƙamshin ki." Tana ƙare maganar ta fice kamar za ta tashi sama. Minti 2 a tsakani sai ga ta ta dawo a guje ta shige ban ɗakin su. Munawwara ta bi ta da kallo wanda ko tantama ba ta yi momi ce take yi ma wannan ɓoyan. Ai kuwa sai ga momin ta buɗe ƙofar ɗakin nasu ta shigo. Idanuwanta suka kai kan kayan da ke zube a saman gadon ta ce da Munawwara, "Idan ta fito daga wankan ki tabbatar kayan nan ta saka." Munawwara ta yi murmushi ta ce, "To momi, amma ai tana jin ki." Momi ta ce, "To sai ta fito ta saka kafin na je na dawo." Tana fita Munawwara ta sauke ajiyar zuciya ta ci gaba da latsa wayarta. Munar da ke laɓe a jikin ƙofar ban ɗakin tana jin momi na fita ta fito da sauri za ta fice daga ɗakin. Munawwara ta kai kallon ta gare ta tare da ɗaga murya ta ce, "Baki ji abin da momi ta faɗa ba kenan?" Munara ta juyo tare da galla mata wata jar harara. Ta fice daga ɗakin cikin sauri. Munawwara ta ajiye wayar tare da yin tagumi ta ce, "Ya Allah." Sannan ta tashi ta janyo ɗan kwalin doguwar rigar da ke sanye a jikinta ta yafa. Sannan ta sanya wasu takalma flat a ƙafarta ta fice ta bi bayan ‘yar uwar tata. Munara ko da sanda ta fito ɗakin ta leƙa bata hango momi ba. Aiko da sauri ta fice. Abin mamaki ko da ta je ta zo harabar filin gidansu bata ga kowa ba. Aiko jikinta yana rawa ta leƙa har wajen gate ɗinsu. A nan ma bata ga kowa ba. Sai wani mutumi da ke zaune akan wasu manyan duwatsu da ke gefen ƙofar gidan nasu. Wannan mutumin ko yana hango fuskar ta leƙo ya faɗaɗa fuskarsa da murmushi mai kama da yaƙi saboda yanayin fuskarsa da ke a tattakure alamun yunwa ƙarara sun bayyana a jikinsa.
Sannan ga wani baki da fuskar tasa take da shi tamkar an yi masa fenti, sai dai kuma farar safa da ke sanye a tafukan hannunsa da na kafafuwansa. Munara ta yi masa kallon sama da ƙasa, sannan ta yi tsaki tana waige-waigen ta inda baƙonta zai bullo. Shi kuwa ganin yanayin kallon da ta yi masa, ya yi murmushi tare da yunƙurawa. Ya tashi daga kan dutsen da take kai, ya fara tako a hankali zuwa wurinta. Ganin yana nufota ta yi baya da sauri, zuciyarta a cike da mamakin zuwan sa wurinta. Ba shiri ta yi saurin rufo 'yar ƙaramar ƙofar gate ɗinsu, wanda ya daidai da zuwan Munawwara tana tambayar ta bai zo ba ne. Munara ta gwalalo mata idanu tare da nuna mata ƙofar. A cikin mamaki Munawwara ta buɗe ƙofar ta leƙa, aiko ita ma ta yi arba da wannan mutumin. Duk da ta ɗan so ta ji tsoro, amma dai ta dake ta ma ƙarasa fitowa duka. Sannan ta fara gaida shi a mutunce don ita mace ce wadda san darajar ɗan adam. Tana girmama duk matsayin da ta ga wani a ciki. Mutumin ya ji daɗin gaisuwar da Munawwara ta yi masa, sannan a cikin muryarsa tattausa ya ce da ita, wurin ‘yar uwarki na zo, amma na ga ita kamar tsoro na take ji. Munawwara ta yi murmushi ta ce, a'a ba tsoro ba ne, kawai dai bata san ka ba ne ba. Amma yanzu bari in je in yi mata bayani, ka yi haƙuri kaji. Ya ce babu damuwa, na gode da kulawarki. Munawwara ta shige gate ɗin inda ta iske Munara sai faman kiran wayar Honi ɗinta take yi, amma wayar ta ƙi shiga. Hankalinta a tashe sai kai da komo take yi tana yarfar da hannu tare da buga ƙafafuwa tamkar wata ƙaramar yarinya, wanda a nan take hawaye suka taru a ƙwayar idanuwanta saboda damuwa. Munawwara ta kalle ta, ta so ta yi dariya amma ta maze ta ce, wannan mutumin fa wajenki ya zo, ki je ki ji menene ya kawo shi. Munara ta galla mata harara ta ce, wallahi idan kika ƙara yi min maganar sa sai mun dambace da ke yanzu a wurin nan. Munawwara ta zaro idanu a waje ta ce, Hajiyar Honi, ba ni na karzo man ba, don kora taya ma ba a bani ba. Ta ƙare magana tana dariya ta shige cikin gidansu ta bar ta a nan cikin takaici. Munara ko da ta ga wayar ta ƙi shiga babu shiri sai ga hawaye sharshar suna gudana akan fuskarta. A zabure ta fito ƙofar gate ɗinsu tare taku kamar 4 zuwa 5 tana leƙa dama da hagu, tana so ta ga ta inda motar Honi ɗin za ta ɓullo. Wannan mutumin yana tsaye yana kallon ta, ganin ta nuna kamar ma bata san da shi a wurin ba. Hakan ya sa yayi tattaki ya ƙaraso inda take tare da yi mata sallama a cikin sassanyar muryarsa. Munara ta yi saurin juyowa ta galla masa harara. Bata jira abin da zai faɗa ba, ta fara balbale shi da ruwan masifa tana cewa, wai kai wani irin kulafuci ne wannan? Me ya tsakanina da kai da kake so ka shiga rayuwata? A ina ka san ni ma wai da har ka wanko kafar ka zo gidanmu? Ka kalle ni da kyau, ka kalli kanka, baka ji kunyar zuwa wurina ba? Kai kanka ka san ni ba sa'ar ka bace. Dan Allah ka tafi, ko fuskar ka ma bana son gani. Idan kuma naci ne sana'ar ka, to ka jira kaɗan, zaka ga irin waɗanda suke daidai da ni, ba kai mai fuska kamar kashin shanu ba. Mutumin yayi dariya kamar bai ji zafin maganganunta ba ya ce, yanzu dan na zo in nuna miki irin son da nake yi miki laifi ne? Munara ta yi saurin ja da baya nesa da shi ta ce, so wa kake so ɗin wai? Cap, lallai kwakwalwar kanka ta toshe, kuma notunan saman kanka suna kuncewa, amma wallahi ka ma raina ne. Mutumin ya ƙara matsowa a kusa da ita yana murmushinsa mai kama da yaƙe ya ce, tunda na ɗora idanuwa na a kanki na ji babu wanda nake so irin ki, don Allah ki daure ki so ni, ko da kaɗan ne kin ji? Aiko a zabure Munara ta ɗaga hannu ta wanka masa wani haukataccen mari tare da nuna shi da ɗan yatsa ta ce, ko a unguwar nan ka sake na ƙara ganin ƙafarka sai ka yaba wa aya zaƙinta. Tana ƙare maganar hawayen baƙin ciki suna zuba, ta shige gidansu tare da bugo ƙofar gate ɗin da ƙarfi. Mutumin ya bi ta da kallon mamaki ya yi murmushi ya ce, suwiti na ce ta ɗaga hannu ta mare ni a zuwa na na farko gidansu? Yana ƙare maganar ya miƙe wata hanya yana tafiya har ya sha kwana, sai ya nufi wata dalleliyar mota sai ƙyallin sabunta take yi. Ya buɗe ya shiga. Aiko me zan gani sai na gama ashe akwai wani a cikin motar. Yana shiga suka bai wa juna hannu suka yi shakin. Sannan ɗaya mutumin ya kalli fuskar sa ya kyalkyale da dariya har da buga hannunsa akan stiyarin motar. A hankali na ga wannan bakin mutumin ya saka hannu ya fara ƙoƙarin cire bakar fuskar da ke manne da shi. Yana cire bakar fuskar na gan shi wani haɗaɗɗen guy farisol da shi, sumar kansa baki kiran har da wani murɗe-murɗe ta yi saboda tsananin sulɓinta. Ga hancinsa har baka mai tare da madaidaicin bakinsa mai ɗauke da ɗan ƙaramin gemunsa da wayayyun samari suke ajiyewa. Ga wani baƙin saje da ya kwanta lif-lif a gefen fuskarsa. Nan da nan kuma ya cire safar hannunsa mai ɗauke da dogayen yatsunsa farare sol da gashi kwance lif-lif a bayan hannun nasa. Ya ciro safar ƙafarsa ita ma ya haɗe su waje ɗaya ya ajiye a gefe. Ɗaya mutumin da suke tare yana dariyar ƙeta ya ce, "Haba basarake, kayan aikin kake wulakantawa haka?" Wannan gaɗin da aka kira da suna basarake ya galla masa harara ya ce, "Me zan yi da kayan da suka janyo aka kwaɗa min mari?" Aiko abokin tafiyar tasa me zai yi in ba dariya ba.
Har ya tada motar suka bar unguwar bai daina dariya ba. Cikin wani bijimin kuka Munara ta shiga gidansu idanta a rufe, ta ci karo da Momi wadda dama can jiran shigowar take yi saboda ganin kayan da tace ta sanya a jikinta akan gado. Aiko a zafafe Momi ta yi mata wani riko, Munara tana ɗago ido ta ga Momi ta fara kukan neman ceto. Sai ɗaga murya take yi sai ka ce wadda za a cire wa rai tana faɗin, "Dan Allah Momi ki yi haƙuri, ba zan sake ba." Kururuwar haƙurin da take baiwa Momi ne ya sa Dadi ya yi saurin sakowa daga sama. Ransa a ɓace yake kallon Momi tare da yi mata gargaɗi da idanuwanta akan ta saki Munara. Momi ta ɗaga hannu za ta kai wa Munara duka. Dadi ya riƙe hannun cikin ɓacin rai ya ce, "Wai har yaushe za ki bar yarinyar nan ta dinga hutawa ne? A kullum aka jiyo tashin muryar ki to da ita ne. To ni ban matsa ma yarana ba, don haka wallahi ba zan zira idanu a takura musu ba. Sake ta, kar ki karya mata hannu." Ya ƙare magana tare da fusge Munaya da riƙon da Momi ta yi mata. Momi ta bi shi da kallo, baki a sake kamar wata sakarya ta ce, "Shikenan ni yanzu ban da ikon ta yi laifi in mata hukunci kenan?" Dadi ransa a ɓace ya ce, "To me ta yi miki ne yanzu da zaki yi mata hukuncin duka da girmanta, tunda ta zama sarkin laifi kullum ita kaɗai ce a gidan ko?" Momi tana nuna ta da ɗan yatsa ta ce, "Kika yarda na kuma cewa ga abin da zaki yi kika ki, wallahi sai na karya ki a gidan nan. Ki daina ganin an ɗaure miki gindi kina abubuwan da kike so. Wallahi tsaf zan saka bulala in zane ki tas." Dadi ya kai dubansa ga Munara da ta lafe a bayansa sai muzurai take yi, yana murmushi ya ce, "Me kika yi mata ne da zaki jawo kanki duka a banza?" Munara ta yi kwalkwal da idanuwa ta ce, "Wai dan na ki saka kaya shine." Dadi yana dariya ya ce, "To dole ne saka kayan? Tunda ba kya so ai sai a ƙyale ki. Yanzu ina bakon yake, har ya tafi?" Munara ta zumburo baki tana hawaye. Momi saboda haushi kasa magana ta yi, ta yi wa Munara wata katuwar kwafa. Ta wuce ta shige kicin saboda ba ta son ta furta kalmar da ba mai kyau a kanta ba, don ba ta son su raba wa kansa abun kunya cikin lamarin, don zai ga ta yi masa rashin kunya a gaban 'ya'yansa. Dadi kam zaunar da Munara ya yi cikin tattausan harshe, ya yi ta lallashinta har ya samu ta saki ranta, sannan ya ce da ita ta je ɗakin su cikin nutsuwa ta ji me ya hana shi zuwa kamar yadda ya ce. Ta miƙe tana dariya ta ce, "Na gode Daddy, I love you so much, amma dan Allah ka ce kada Momi ta dake ni kaji." Ta ƙare maganar cikin shagwaba, Daddy yana murmushi ya ce, "Ai ba ma za ta fara ba, ita ma ta sani, je ki abinki." Munara ta shige ɗakin su zuciyarta cike da son jin abin da ya hana Haidar ɗinta zuwa. Gashi ya janyo garin neman sa ta haɗu da mai fuskar shanu. Tana shiga ɗakin ta faɗa kan gadonsa ta fara dialing number Haidar ɗin. Aiko sai gashi an ɗauka. Cikin zumuɗi ta tashi zaune ta ce, "Haba honey, shine ka ce ga ka a unguwar mu, ka sa na fita bulayin neman ka amma ka ƙi ka zo? To ai babu komai, ka jirga ni ka ji daɗi." Daga can ɓangaren ya ɓata fuska kamar da gaske ya ce, "Bayan na zo tun daga nesa na hango baƙo, to ba na son in takura miki shi yasa na juya abuna." Munara ta dafe kai ta ce, "Subhanallah, ba fa baƙo na ba ne ba, almajiri ne ya zo wajen daɗin mu neman sadaka, shine fa na karɓo na kawo masa." Haidar kam daga ɓangaren sa ya kumshe dariyarsa ya ce, "Ai ban sani ba." Munara cikin jin haushi ta ce, "To yanzu ka sani ai, amma ai da ko kira na kayi daga nesa mun gaisa ko, to yanzu ni dai ya kenan, gobe za ka dawo?" Yayi yar dariya ya ce, "A'a ba zan dawo ba, amma in kina buƙatar gani na mu haɗu a Zambia Park gobe da ƙarfe 4:30 da yamma." Munara ta yi tsalle ta ce, "Serious fa?" Ya ce, "Of course." Ta yi juyi a kan gadon cike da jin daɗi ta ce, "Promise?" Ya ce, "I promise." Ta yi wata ƙara ta ce, "Amma don Allah honey, kar in zo ban ganka ba ka kawo min wani uzurin." Kai tsaye ya ce, "Ki zo kawai a lokacin da ya kamata, ni kuma na faɗa miki zan baki mamaki." Ta ce, "I love you so much honey." Ya ce, "Me too." Ta ce, "Okay bye." Ta kashe wayar sai faman murmushin jin daɗi take yi. Munawwara da ke zaune a gefen gado tana duba littattafanta, ta ajiye littafin ta kalle ta cikin jin haushin wannan azarbaɓi nata akan namiji. Ta kira sunanta a hankali ta ce, "Munara, yanzu ribar me kika ce da kika yi masa ƙarya? Ai da kin sanar da shi gaskiyar cewa saurayinki ne ya zo don ya gano cewa ba shi kaɗai ne mai son ki ba. Sannan abin haushin ma abin takaici, wai yanzu ke zaki cire kafa ki je wajensa. Yanzu ke ko a hakan ai ya kamata ki gano cewa ba son tsakani da Allah yake maki ba, tunda har ya ƙi bayyana a gidanku iyayenki su san da shi. To wallahi idan kika je sai na faɗa wa Momi, tunda ke kullum sai kin ɓata mata rai kike jin daɗi." Munara kan baki sake take kallonta har ta ƙare maganar sannan ta ce, "Ni mamaki na da wasu a kullum shine shiga sharo ba shanu. Ba a kasa da mutum ba amma ya ce dole sai ya kwasa. To buɗe kunnuwanki da kyau ki ji, wallahi tunda na yi niyyar fitar nan sai na fita, sai dai Idan na dawo a saka ni a tukunya a dafa ni. Tana ƙare maganar ta buga wani uban tsaki, ta maka mata wata harara ta shige ban ɗaki. Munawwara ta bi ta da kallo ranta a jakule ta ce, Allah ya ganar da ke gaskiya, amma muddin kika je wajensa sai na sanarwa momi tunda ke baki san ciwon kanki ba. Munara ta leƙo kanta daga ban ɗakin ta ce, idan na je ki tanadi wuƙa a ajiye, ina dawowa ki kashe ni kar a bar ni da raina. Munawwara ta girgiza kai ta ce, Allah ya kyauta. Haka suka kwana kowa baya kula ɗan uwansa. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi